Domin darasi a cikin wani littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka ashe, wanda yau mun ini 25 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na 10 miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau darasi ne na 18, darasi na 18. Za mu tashi kan babi na 9, babu tafakkuri fi azimi makhluqatillahi ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirati wa sa'iri umurihima wa taqsirin nafsi wa tahdhibiha wa hamliha alal istiqama. Babu yana karanta da abubuwa da yawa. Na farko dai, Mala ya ce babu tafakkuri fi azim makhluqatillah. Babu yana karantar da mu cikin sha'anin yin tuntuni cikin mafi girman halittun Ubangiji. Sama, ƙasa, duwar watsu, maye-mayen tabkuna, taikuna, itace, duka dai cikin sha'ani na tunani da ganin sama da ƙasa kasan halitta ce ta Allah. Wa fana'id duniya, da kuma yin tuntuni na cewa duniyan nan duk yanda take za ta zo ta ƙare. Wa ahwalil akhirah, da kuma halukan alƙiyama, haloli wanda za mu cinci kawunan mu da su ini na alƙiyama, yanda za mu gana alƙiyama, abubuwan da zai faru. Wasa'iri umurihima, da sarwa al'amuran duniya da lahira. Mala ya ce wa taqsirin nafsi, da taƙaita rai, taƙaita mata al'amarin duniya. Rayuwarka dole ka taƙaita mata kwaɗan duniya. Mun fahimta ko? Duk abin da kake da shawa na duniya sai ka ɗan taƙaita saboda da ya shigartar da kai. Shine wata kasirin nafsi, da taƙaita rai. Wata hazibiha, da tsara ta rai kidda ka tsara ta da kyau. Wa hamliha, da kuma ka ɗoki ka abin nan, ka ɗora ma ita wannan rai, dan rai sai an ɗora mata, ka ɗora mata alal istiqama, akan tsayuwa ga da'a ga Allah, ka ɗora rayuwarka akan wannan. To kun ga babi yana karanta da abubuwa da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa inna ma a'izukum biwahida. Annabi ya ce ku sani ni fa ina muku wa'azi ne biwahida, da abu guda, abu guda. Wa'azina ina muku shine da abu guda. Babu bambanci tsakanin mawadata da talakawa, tsakanin maza da mata, duka abu guda ne. Bayan Allah kuke, Allah ya turo zuwa gare ku, ku bauta ma Allah, ku nisanci gumaka. Ina muku wa'azi ne akan abu guda. An taqumu lillahi, ku tsayu lillahi domin Allah. Kenan in ni muku wa'azi kun ka saurara, to an taqumu lillahi, ku tsayu domin Allah. Kowane ya tsarkake niyya ta yi. Masna, kun tashi ku bibbiyu, wa furada, ko ku warwace guda guda, kamar karatun nan ya an ka wace, kaga wani su da aboki ne za su tahiya, kaga masana, ko ba haka ba? Wani shi ɗaya za hau moto da shi tahiya tai, kaga furada.
To duk inda kuke dai, summa tatafakkaru, sannan ku yi tuntuni, ku gano da ma bi sahibikum min jinna, wallahi babu hauka ga annabi, eh, babu hauka gare shi. Eh. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar samai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawar dare da ini. Kun ga ɗazu muna cikin ini ga dare, yanzu ana cikin dare, bayan awowi nan gaba sai ga ini ya shigo, alfijir ya keto. Shine wa ikhtilafil layli wan nahari. Allah ya ce la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, da ma'abuta hankali. Su masu hankali sun sa akwai ayoyi cikin wannan. Siffar su, allazina, su ne waɗanda yazkuruna Allah, suke ambaton Allah, qiyaman, lokacin da suke tsaye suna ambaton Ubangiji, wa qu'udan, haka lokacin da suke zazzamne suna ambaton Ubangiji, wa ala junubihim, haka ma akan ɓangarorin su, akan sasannin su, efal ta dama ko ta hagu, duk yanda suke kwance, duk halin da suke na kwanciyar su akan gabobin su, suna ambaton Ubangiji. Allah ya ce wa tafakkaruna, kuma suna yin tuntuni, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar samai da ƙasai. Ga abin da ma suke faɗa cikin tuntunin da suke yi, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan, sammai da ƙasai baka halicce su ba kawai batilan dan ayi wasa, batilan saboda ba wani abin nan, ba akan wani dalili ba, ba saboda haka Allah ya halicce su ba, bai halicce su dan saboda wasa ba, kuma bai halicce su ba wani dalili ba. Kai da ganin halittar sammai da ƙasai ka sa akwai dalilin da yasa Allah ya halicce su. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar, Allah ka kare mu da azabar wuta. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, afala yanzuruna ila al-ibli, shin su bayu ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yanda muka halice shi. Allah ce bayu su yi dubi zuwa ga raƙumi. Da Allah ka diba girman raƙumi da ƙarhin da Allah ba shi, kuma ɓangare na biyu sai ka dibi yanda Allah hore shi ga mutane. Ka san dai akwai aya wanda da za a ara mai hankali na minti 2 ma, ka sa akwai matsala. Eh, amma saboda Allah ya juyar da hankali ne ya hore mana shi, kaga sai mu tayi yanda muke so, yaro ƙarami ma sai ya ja shi. Kaga yanda Allah hore shi, ko ba haka ba? To kuma wajen hawa nai sai kuma Allah ya ce ku yi addu'a. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina. Kai da garar umi ka san horewa ce ta Ubangiji. Eh, na'am. Allah ya ce wa ila sama'i, haka ku yi dubi zuwa ga sama. Allah ta kaifa khuliq, kaifa rufi'at, yanda mun ka ɗaukaka ta. Allah ya ce bayu su yi dubi zuwa ga sama yanda Allah ya ɗaukaka ta. Allah kaga wani ya ce saqafan mahfuza, ko wani ya ce ruhi ne wanda yake tsararre, ba iya takawa sama. Eh, akwai tsaro tare da shi. Allah ya ce wa ilal jibali, haka su yi dubi zuwa ga duwar watsu, kaifa nusibat, yanda muka kashe su da ƙasa. Kadiba duwar watsu, yanda ko dai kadibi girman duci bisa ban ƙasa, ka sa akwai girma gare shi, to kadibi har ƙasa kuma akwai shi, saboda da shi Allah ya daure ƙasa ce an tabi da biko wal jibala autada. Kaga Allah sai so su irin turka ne, yanda ka sa an daure dan dabba da turke baya kumcewa, to haka Allah ya daure wannan ƙasa da duwar watsu, an tami da biko. To Allah ya ce su yi dibi zuwa ga duwar watsu, kai fa nusibat, yanda muka kai su da ƙasa. Allah ya ce wa ilal ardi, haka su yi dubi zuwa ga ƙasa, kaifa sudihat, yanda Allah ya ce mun ka shinhida ta, yanda an shinhida musu ƙasa. Duk yawon buɗe idon mutum bai taɓa tahiya duniya da babu ƙasa ba. Ko akwai wanda taɓa cewa kai ai mu yawon duniya ga mun taɓa zuwa garin da babu ƙasa, an kai ƙarshen ta. Yanda ba a kai ƙarshen ruhi na sama, haka ƙasa ba a kai ƙarshen ta. To Allah ya ce yanda mun shahida ta. Da haka Allah ya ce fa zakkir, wasu da za su tadibin sammai da ƙasai ba su azuwa.
Da haka Allah ya ce fa zakkir, kai tunatar, inna ma anta muzakkir, abin da an naka kai mai wa'azi ne. Wani in ka shekara, wa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun, wanda ba su imani duk yanda ka ta gargaɗi ba za su fahimta ba. Da haka ka tunatar kawai. Duk yanda halittun Ubangiji suke gasu, wanda idan mutum ya gane su ya kamata shirki izina, wani duk kallon da zai musu ba samu izina. Da haka ƙarshe Allah ya ce fa zakkir inna ma anta muzakkir. Wa qala ta'ala, har Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi dubi ba, shin ba za su yi tahiya ba a cikin ƙasa? Allah ya ce fa yanzuru, su yi dubi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, ya ne ƙarshen na gabanin su, dammara Allahu alaihim, duka Allah ya dammare su, ya darkake su. Walil kafirina amsaluha, kahirai ma ko na yanzu idan sun ga ƙetare iyaka akwai irin wata azaba, Allah yana iya darkake su. Mala ya ce wal ayatu, ayoyi fil babi, a cikin wannan babi da za a ta kawo su kenan. Mala ya ce kasiratu, suna da yawa, amma ya dan takaita ko. Wa min al ahadith, haka ma ɓangaren hadisai da za a ce a ta kawo su, su ma suna da yawa. Amma sai mala ya ce akwai al hadisu sabiq, hadisin da ya gabata wanda mun gane cikin karatun baya, wanda annabi ya ce alkayisu, mai hankali, bawa mai hankali da lura, man dana nafsahu, shine mai makai na hisabi. Wallahi ba mai hankali cikin mutane sai mai makai na hisabi, shine man dana nafsahu, mai makai na hisabi. Yau kun ga mun ini ga dare ya shigo, mai hankali shine zai tsaya shi tuntuni watan keto alfijiri, har yanzu nan dare ya shigo, wai wani aiki mi na aikata, alkhairi nawa na aikata, sharri kuma nawa na aikata. Mai hankali wallahi shine ke maka ne hisabi. Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Kowa shi maka ne hisabi tun gabana a mai, ku auna ayyukan ku gabana a auna muku. To mai hankali kenan. Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. To hisabi kenan. Na'am. Sai babi na gaba. Ai bakin ƙarshe can ko? Na'am. Yace babul mubadarati, babi mai karantar da mu yin gaugawa ila alkhairati, zuwa ga aikata alkhairai, ayyuka alkhairai. Wallahi kun ga wannan babi shi ma yana da karatu da kyau mai yawa. Mu tsaya mu lura da abin da nasoshin za su karantar da mu. Ku ga muhimmancin gaugawa aikata alkhairi, saboda rayuwa babu ba ta da garanti, babu mai garanti na cewa ya san gara da zai mutu, ko akwai shi? Babu. Shi yasa lalabe na aka ta yi kullum ka ta aiki, aikin alkhairi karkare na shi, duk komai zaman shi ƙarami, riƙe kai ta yi, ba mamaki a ciki ne Allah ya karɓi rayuwarka. To abin da babin zai kwadaitar da mu kenan shine babul mubadarati ila alkhairati, babi mai karantar da mu ayi rige rige, ayi tsere tsere ila alkhairat, zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, wa hassi, da kuma kwadaitar da man tawajjaha lil khairi, duk wanda kaga ya huskanta zuwa ga aikata alkhairi, to hassa a kwadaitar da shi alal iqbali alaihi, na cewa ya huskanci wannan aiki, ka ce wani huskanci wannan aiki bil jiddi, da kyau, wane ka huskanci wannan aiki da ka soma, ka huskance shi da kyau, min gairi taraddudin, ba tare da kai kawo ba, ba tare da kwangaba kwan baya ba, ba tare da shakka ba, ka kama ko ita yi, e bar wayoyin baya. To duk abin da babu zai karantar da mu kenan. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige rige a cikin ayyuka alkhairi. Yace aina ma takunu ya'ti bikum Allah jami'a. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi rige rige, ku yi tsere tsere ila maghfiratin, zuwa ga samun gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku. Idan kuna son gafara Ubangiji, lalle sai ayi rige rige a cikin neman ta. Wa jannatin, Haka da kuma samu aljanna, shi ma ku yi rige-rige zuwa ga samu aljanna. Wadda arduha, faɗinta, as-samawati wal ard, shine faɗin samai da ƙasai. Faɗin aljanna malam, da Allah ka diba faɗin samai da ƙasai. Yanzu nan duniyar da muke, ka diba faɗin sama da ƙasa. To wai shine abin nan faɗin aljanna. To tsawon ta fa, in an ka nuna ma faɗin abu, to tsawo ne ya yau, ko ba haka ba? Tsawon shi ya yau. Allahu akbar. Na'am. Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tanada ta ne ga masu jin tsoron Allah. Allah sa mu a cikin su. Sai ɓangaren hadisai ko? Yace wa ammal ahadithu, amma hadisai, fal awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, badiru bil a'mali, ku yi gaugawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, ku yi gaugawa zuwa ga aikata alkhairai. Annabi ya ce saboda mi? Fitanan, wata fitina za ta zo, ka ƙiɗi'in laili, yadda ka san wani yankin dare, al-muslim, kuma mai tsananin duhu. Kun gane? To ma'ana hadisin da annabi ya ce badiru bil a'mal fitnan ka qid'il layl muslim, maluma sun ce kamar abin da annabi yake nuhi, ma'ana ita wannan fitina mu rigaye ta da aikata ayyuka alkhairi. Kakin ta zo muna cikin ayyuka alkhairi, ko ta buga he ta barku, saboda ta iske ku da nauyi. Yalla mun fahimta. Yanzu idan so, afwan, idan tano shina cike da ruwa ko tumba, in guguwa ta taho, ya tana tunkuɗe shi saboda da nauyin shi, ko ba haka ba? To amma in ta iske irin botaki ko kuma tumban ma ta iske ta haka babu ruwa, sai ta kaɗa ta, ƙarshen ta ma ta ture ta ta gangara ta. To kamar abin da annabi yake nuhi, ita fitinar za ta zo, to kakin ta zo mu rigaye ta da aikata ayyuka alkhairi, ba za ta samu cin nasara da mu ba, amma tana nan ta za ta zo. Yalla mun gano fikin hadisin kenan, mu rigaye fitinar da aikata ayyuka na alkhairi, kakin ta zo muna cikin ayyukan alkhairi. Annabi ya ce ita wannan fitina ko idan ta zo, yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum yana wayar gari gashi mummuni mai imani, ya wayi gari an tashi da sahe gashi mummuni ne mai imani, wayumsa kafiran, amma sai ya mareta yana kahiri. Kakin mareta ya zan kahiri. Akwai hadari ko babu hadari? Fitina ba ta samu galaba akan shi ba. Annabi ya ce wayumsa mu'minan, mutum yana iya maraituwa gashi da marece yana mummuni mai imani tun faduwar rana har dare da muke ciki gashi yana mummuni mai imani, amma wa yusbihu kafiran, sai ya waye gari yana kahiri. Akwai hadari ko babu? Annabi ya ce yabi'u dinahu, kaga mutum yana sayar da addini ne bi ardin min ad-dunya, da wani abu na duniya. Ya ce ard shine duk wani wani duniya. Law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim shaqqa. Allah ya ce law kana aradan qariban, inda ganimar za a zo a kwaso kusa ne, wa safaran qasidan, tahiyar bata da nisa, lattaba'uka, da min haika sun bika, walakin sai dai ba'udat alaihim shaqqa, tahiya nisa ne gare ta, shi yasa ba su zuwa. Ashe araban su ne duniya, amfanin duniya. Wa iya atayma aradan misluhu ya'khudhu. To shine annabi ya ce za su sayar da addinin su, ga mutum ya sayar da addini ne da wani amfani na duniya. Mutum yana iya shekarya ga addini, mutum yana iya ya faɗi son ran wasu ga addini dan da a biya mai buƙata. Shi yasa kun ga wannan hadisi yake tsoratar da wanda suke almajirai da malamai.
Saboda ku ke tashi ku ce Allah ya ce, annabi ya ce, ku ake haɗa kai da ku dan a shinhiɗa wata doka ta kahirci, dan saboda a biya muku buƙata, saboda a ba ku matsayi. Kaga mutum ya sai da addinin shi. Ko ɓangaren fatawoyi, mutum ya zo ma da fatawa saboda abin da kake samu gare shi, ko saboda abin da kake jin tsoron ya hana ma, sai ka karkatar da fatawan nan. Eh, ka ce awo to, amma ba da irin ku ba kai alaji. Eh, lalle masu aiki kaza, amma ku ai na waɗanda ayyuka da kuke shin dawa dare da rana, taimakon addini, taimakon kaza, ai ko ku ya tabi sayyi'atul hasanat tamuha, daga an halaka. To ashe duk me ake cewa soyayya kada mutane shine ka wada musu gaskiya. In ta yi daidai akan sauransu, in ma ba ta yi daidai da sauransu ba, kai dai amana ce ka hudi. Yalla mun fahimta. Amma kar ka ce ka gyara ma wani rai dan dai ya biya ma buƙata. Ba wanda ya biyan buƙatar mutane in ba da Allah. Allah sa mu gane. Wannan hadisi rawahu Muslim. Athani, hadisi nabi a cikin wannan babi. An Abi Sirwa'a, an karbo daga Abi Sirwa'a. Ya ce Sirwa'a, mal ya ce bi ƙasar sin, sinun kai mata kasara. Al-muhmala, wadda ba shinun ba. Ya ce muhmala kenan sinun, amma ya ce mu'jama ta zan shinun. Wa fatahiha, ko kai mata fataha, ko ka ce sirwa'a ko sarwa'a. Amma ga sunan shi, suna ne Uqbatu bin al-Harith, Uqba dan Haris radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, ya ce sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wa sallama bil Madinati al-asr. Da Allah ku fahimci wannan hadisi, ku tsaya ku saurari da kyau, ku gano hadarin da wasu suke a cikin shi. Yace na yi sallah bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil Madinati, garin Madina. Wace sallah? Yace al-asr, sallar asr. Fa sallama, annabi sai ya sallame sallah bayan an kare. Ya an sallame sallah an kare, me yake tsaya ayi? Azkar, ko ba haka ba? To amma ana sallame sallah, sun maƙama, sai annabi ya tahi tsaye, ya tsayu musri'an, yana mai gaugawa da sallame sallah da tashi annabi yana gaugawa. Fatahatta riqaban nas, yana ta ƙetare wayoyin mutane. Mun gane ma'ana? Yanzu kana liman, duk masallaci ya cika, in kana son ka hita ta hayyace ne, ba dole ka tsallaka mutane ba. To shine ake nufi fatahatta riqaban nas, annabi na tsallaka wayoyin mutane, ila ba'di hujuri nisa'ihi, zuwa ga ɗakunan sashen matansa. An ga yayi cikin gidan shi, ya nufaci ɗakunan mata ne, ɗaki wace ya shiga ba a kamuna ba, amma da ya shiga gida ne. To da ya shiga gidan shi, fafaza'an nasu, sai mutane sun ka firgita, hankalinsu ya tashi. Saboda mi? Min sur'atihi, na gaugawar da annabi yayi, hankalinsu ya tashi. Annabi bai taɓa yin haka ba, amma gashi da gaugawa ya tashi ya shiga gida. Ana nan ko fa kharaja alayhim, sai annabi ya hito zuwa gare su. Kenan har ya shiga yayi mi? Ya hito. Fara'a, sai annabi ya ga annahum, su sahabbai, qad ajibu min sur'atihi, su yi mamaki, hankalinsu ya tashi dangane da gaugawar da annabi yayi. Ana iya ganewa ko ka bar mutane ka komo kana gane cewa alama hankalinsu ya tashi, wani lahiya. To annabi da ya lura da haka, ƙala, sai annabi ya ce musu, zakartu shay'an, na tuna ne da wani abu, min tibirin, na zinariya. Shine tibir, kamar irin dan dunkulan na zinariya, kamar birgi dan abin zinariya. Eh, ko kuma dai kace zinariya ma kawai, in ma ka so ce azurfa, duk za mu gani, duk ana kiran shi tibir. Annabi ya ce na tuna ne min tibirin, na tuna ne da wata zinariya inda na da take wurinmu, na tuna da wata zinariya da take wurinmu. Annabi ya ce fakarihtu, sai ni kyamaci An yahbasani, ni kyamaci wannan zinariya ta tsare ni gaban Allah, ai mai hisabi akan barinta da ni cikin gidana har sai wani lokaci. Annabi ya ce ina hitafa amartu, sai ni umarni bi qasmatihi, na arabata. To, me hadisi yake nufi? Kun ga annabi ya gauga saboda me? Ya tuna da me? Abinda hadisi yake nufi, ita wannan zinariya da anka kawo, zinariya ce ta sadaka, zakka ce. An ka kawo ga annabi shi mi araba. To tana cikin gida ne, bai tuna ba sai da yana cikin sallah. Tun da ya tuna ga haƙƙin miskinai nan gidan shi, sai mi yayi gaugawa. Dan idan ya bari ha a ɗibi lokaci, ya ce yana jin tsoron mi wannan zinariya sanadiyar ta tsare shi gaban Allah ya mai hisabi. To ina masu riƙe haƙoƙin bayan Allah? Bayan Allah su yi muku aiki, ku riƙe haƙoƙinsu. Ya kuke gani gaban Allah? Akwai lahi ko babu? To kuma ina mawadata wanda Allah ba su kuɗi, lokaci na nisabin zakka yayi, a raba bayan Allah sai a riƙe a taƙwami, haramun ne. Musamman ya an ka ce maka wata wannan na Sha'aban, wanda ga shi sai me? Sai Ramadan ko? Wasu tun cikin Sha'aban suke hidda zakka, amma ba su ba da sai me? Sai Ramadan. Wallahi kun aikata haramun. Ba a so a yi jinkirin zakka ko ini ɗaya balle sati ɗaya, ballanta na hau kusan wata guda. Kuma mi kake tammaha kamar zakka da wata na Ramadan ta halada ko mi? Duk wata na musulunci wata ne. In wanga wata kake, in watan farko kake hishe ta, ladar da ita ce. In wata na biyu ne, ladar da ita ce. In wata na uku ne, duka dai watannin da kake da zakka ita ce. Yalla mun fahimta. Ba a jinkirta ta zuwa ga wani wata. To ku riba annabi zakka ce ta bayan Allah take gidansa, sai ya tuna ya zabura yami ya ɗoko ya ba su a raban bayan Allah ya bisu. To ashe haƙƙin bayan Allah da yake a kanka, da ka tuna da shi in ya ka bayar da shi. Ashe jinkiri shine wani annabi ya ce matsalul ghani zulmun. Jinkiri na mawadaci, jinkiri da haƙƙin bayan Allah ka riƙe shi gare ka zalunci ne. Allah sa mu gane. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, sahihu kuma ingantacce ne. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya ta shi da haro Imam al-Bukhari, annabi ya ce kuntu na kasance khallaftu fil baiti, na bari a cikin gidana tibiran zinariya min sadaqa. Ka gani ko? Zinariya ta sadaka, ta zakka. Kenan sadaqa menene sadaqa? Zakka. Khuz min amwalihim sadaqatan. Kaga ashe zakka ce. Annabi ya ce na bar zinariya a cikin gidana ta zakka. Fakarihtu, sai ni kyamaci an ubayyitahu, in kwanda ita tana cikin gidana, na kyamaci haka tun gabana a kwan ayimi a ba su arabin bayan Allah bisu. Saboda nauyi ne, nauyi ne yake akan ka, haƙƙin mutum nauyi ne, ka sabke wannan nauyi ka huta. Allah sa mu gane. Attabiru, ma ma'ana attabiru? Yace ita'u zahabin, kaga wani yanki na zinariya, aw alfidda ko azurfa. Shi yasa an ce attabir kenan yana ɗaukar zinariya ko azurfa. Mun gane? الثالث hadisi na uku, an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda. Qala ya ce qala rajulun lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Ɗaya daga cikin sahabbai ya faɗa ga annabi ranar Uhudu. Ba a zo da sunan sahabi, shi sahabi ko ba a zo da sunan shi babu, ko an jahilci suna ne babu cutarwa. Mun fahimta ko? Saboda su sahabbai duka adalai ne. Na'am. Yace qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya faɗa ga annabi yawma uhudun, ranar Uhudu, ga kahirai Ga mummunai za a yi yaƙi, annabi yana karanta wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku yi gaugawa, ku yi tsere tsere zuwa ga samun gafarar Ubangiji, haka ku yi tsere tsere zuwa ga samun aljanna faɗin ta faɗin samai da ƙasai. To an ba su dabino na guzuri, abinci ne. To shi wannan sahabin ƙala sai ya ce ma annabi, ara'aita, shi annabi kana ganin in qutiltu, har idan an kashe ni wannan rana ni shahada, fa aina ana, ina za a shigar da ni? La ilaha illallah. Ƙala sai annabi ya ce fil janna, cikin aljanna. To ho yana cin dabino ne malam, ya sa dabino yana ci. Lalla in ka sa dabino ɗaɗe da bakinka, minti nawa ka ce shi? Ko minti shi na yi? To sai yana ganin kaki ya ce ya dabinon ga, amma jima bai shiga aljanna ba. Allahu akbar. Shine fa alqata maratin, sai ya yadda wannan dabinnai kunna fiye da wanda ke da hannunsa, dabinin da ke ci hannun sai ya jifa da su, ya shiga arnawa, sun maƙatala, ya shiga ya yaƙi, hatta kutula, sai da an kashe shi. Kaga mi wannan hadisi ke karatar da mu? Gaugawa zuwa ga me? Zuwa ga alkhairi. Allah samu iya. Arrabi'u, hadisi na huɗu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda, kala ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqala ya ce ya rasulullah, ya ka annabi Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajra, wace sadaka ce ta he girman lada a wurin Allah? Wace sadaka ce zaka yi ka samu lada mai girma mai yawa a wurin Allah? Allahu akbar. Wannan tambaya mai muhimmanci ta ko ba ta da muhimmanci? Mai muhimmanci ce, saboda kowane daga cikinmu yana so ya ji aiki mafi muhimmanci a wurin Allah wanda zai riƙa shi aikata. Ɓangaren sadaka, abin da za ka yi ka samu lada mai girma wurin Allah. To da ya faɗi wannan da annabi, faƙala sai annabi ya ce mishi, ƙala annabi ya ce mai an tasaddaqa, shine ka yi sadaka, wa anta sahihun, kana cikin ƙoshin lafiya. Kun fahimta? Ka yi sadaka wa anta sahihun, kana cikin ƙoshin lafiya. Akwai bambanci da wanda bai yi sadaka ba, bai yi kyauta ba, sai da mutuwa ta taho, yana kwance asibiti, wataƙila ma ciya an tagare shi, ya san da hawa bai tashi, sai ce gidana wancan abasuwa ne, gida wancan ai kaza kaza, wanga ai kaza. Akwai bambanci da wanda shi yana cikin ƙoshin lafiya ne, ko ba haka ba? To shine annabi ta sadaka mafi girman lada a wurin Allah shine an tasaddaqa, kai sadaka wa anta sahihun, kana cikin ƙoshin lafiya. Abu na biyu kuma shahihun, kana mai kwaɗayi, kana son kuɗin, shine shahihun. Ai shi yasa kun ga ashuha ta hi albukhl, ko ba haka ba? Ita ashuha hamma kana kwaɗayi na wani, shine shuha. Baka son naka ya kare, hamma kana son ka ci cikin na wani. To shi yasa na an ka siffanta wa anta abin nan shahihun, ma'ana kenan kana mai kwaɗayi. Kuɗin ga da ka basuwa sadaka, gidan ga da ka taimaka mu wani, mota ga da ka ba wani, shahihun kana so, kana ƙaunarta ne, ko ba haka ba? Ba wai baka son ta ba ne, a'a, shahihun kana so, amma ka basuwa. Kuma abu na uku, takashal faqara, har kana jin tsoron talauci, kana jin tsoron kar ka zan talaka, amma kuma ka jure ka yi mi ka basuwa. Abu na huɗu, wa ta'amalu lagina, kana gurata wadata, kana gurata kai ma a ce kuɗi ka zan kamar wane, kana son ka zama wadaci, kuɗi su ƙaru, amma kuma ka yi mi, ka ɗauka ka basuwa. To wannan sadaka ta yi kowace sadaka muhimmanci. Duk wanda ya sadaka ta haɗa wannan siffofi guda uku, ka yi sadaka, ka taimaka ma ‘yan uwanka, Lokacin da kake cikin ƙoshin lahiya, kuma kana ƙaunar dukiyar, kuma kana jin tsoron talauci, kuma kana son ka zan kamar wane ɓangaren kuɗi, amma duk da wannan sai ka ɗauka ka basuwa. To wannan sadaka mai muhimmanci ce. Annabi ya ce, wala tumhil, kar ka yi jinkiri. Kaga almubadaratu ilal khairat. Wala tumhil, annabi ce kar ka yi jinkiri idan kana son kai alkhairi. Misali, ba yanzu ana ƙarfe kusan 10 ba, kana son ka taimaka ma ɗan uwanka da abu kaza, kar ka ci haddasa he. Tun yanzu kere shi kana ina, ko kuma ka zo ka iske shi, ko kuma ya zaga wurinka. Saboda da an jinkirta shi dan shiga yake yi. In ga ce har gobe Allah kare, to shi dan shiga yake yi. Sai ya nuna maka haba, a yanda ka suke je ka ba da abin gaddara ga da kolu ya wano ka. Ai ga wurin shi. To da ka so yin alheri aikata, duk abin da ka so aikata na alkhairi, kar ka tsaya jinkiri. Annabi ya ce wala tumhil, kar ka yi jinkiri, hatta idza balagatul hulqum, har sai rai ya zo hita da makoshi. Qulta, wai wannan lokaci sai gaji mutum yana faɗin li fulanin kaza, kaji li fulanin kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Da Allah su magada suna yarda. Yace za ka musu keta, za ka rabe musu dukiya su, kuma haka ba. Annabi ya ce kar ka yi jinkiri sai rai ya to wurin hita. Kulta, wanda lokaci sai gaji kana faɗin li fulanin kaza, wani a bashi kaza, li fulanin kaza, wani a bashi kaza. Annabi ya ce ina wa karkana li fulanin, sai trotar, eh sai trotar. Deja wannan lokaci da kake to a ba wani kaza, a ba wani kaza, har sun zama nawa ne, sun zanna magadi, sabbatu ne kake yi. Allahu akbar. Kadiba duka ana ta mana hannu mai sanda. To da yawa ko haka mutuwa za ta iske su, ba su taimaka ma dangin su ma sai mutuwa ta zo. Ai kusan wajibi ne ma, wajibi ne duk wanda babu cikin magadanka, danginka, yannan iyayenka, ƙannan iyayenka, haka ma ɓangaren uwayenka mata da ɗiyansu, haba suna da haƙƙi kai musu wasiya, kai wasiya. Ko tun kana raye ma ka ba su abin da za ka ba su. Mun fahimta ko? Eh, saboda ba lalle ba ne in ka mutu ɗiyanka su ba su. Eh, wasu da ubansu ya mutu su yanke alaƙa da mutane. To tun kana raye ka yi, tun kana raye ka taimaka ma danginka. Yalla mun fahimta. Ba sai rai ta to wajen hita ba ka ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Annabi ya ce da ya ja wannan lokaci sun zannawa ne. Allah ya rabe, ya bar mu magada. A gani. Amma in kayi wasiya sai a bincika wannan wasiyar da kai, in dai ba ta tsallake ma sulisi ba, in dai ta kai zuwa rubu'i, kaga alhamdulillah sai a zartar da ita. Wasu ma sun ce ko da sulusi ne, amma in ka da fahimta su Abdullahi da Abbas sun ce a bar sulusin na a koma zuwa ga rubu'i. Abin da ka ce a ba danginka in ɗaya ne bisa huɗu cikin dukiyarka fa ni'ima, ka kayi wasiya ko ba haka ba. Amma lokacin da take hita, lokacin da kana gargarawa mutuwa, in ka ce a ba su, wasu sun ce kai ku bar shi, magagin mutuwa na mu ba mai taɓin dukiyarmu, ko ba haka ba. Ya ce sabbatu ne tun da ba kai musu sai yanzu. Ai ciwon rashin lahiya ne, wai ya ce abin da rashin lahiya ce, ciyan ajali na, ku bar shi. To amma in kai wasiya kaga alhamdulillah dole a zartar da ita, ko ba haka ba. Tunda ba a fara raba gado, Allah ce min ba'd wasiyatin subha tusibiha ko tusuna biha audain. A gane dole sai an bincika in kai wasiya. In kai wasiya ga alhamdulillah. Allah sa mu gane. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Al-hulqum, ma ma'ana hulqum? Mala ya ce ma'ana shi majaran nafs, inda lumfashi ke gudana. Kuri ba ashe ba makoshi ne ba kawai, ashe bancin makoshi ashe akwai wani kuma Almuru akwai bambanci ashe da inda numfashi ke hitowa da kuma inda abinci ke kai kawo. Mun fahimta? To shine malai ya ce an ce alhulqum, makoshi, shine majaran nafs, inda numfashi ke gudana ke kai kawo. Amma an ce almuri, abin nan almuri'u ko almari'u shine majarit ta'ami wa sharabi, inda abinci ke bi ko abin sha ke bi. Mun ga da bambanci kenan. Hulqum shine inda numfashi ke kai kawo, amma mari'u shine inda abinci yake biyawa, abin sha yake biyawa. Na'am, al-khamisu, hadisi na biyar a cikin wannan babi, an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akhadha sayfan, annabi ya riƙe takobi, ya riƙe takobi gashi yawma Uhud, ranar Uhud. Fa qala, sai annabi ya ce, man ya'khudhu minni haza, wa ke riƙo wannan daga gare ni, wa zai amsa tai ga ranar daga, eh, wa zai amsa wannan takobi daga hannuna? Ko da an gaji ma basatu aydiyahum, kowane yana mika hannu ne, ni kullu insanin minhum, kowane ɗaya daga cikin mutane ya kula yana cewa ana, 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 kamar ayi tambaya cikin lakwal ko cikin makaranta, ana, ana, ko ana muhamme sai ko ne yana so, ashe wasu barazana ta da an fara sai ga mutum ya fara yi ƙasa, amma harko muhamme sai, muhamme sai, kuma ƙarya ta sai ka kira wai ga ashe ba gane ba. Na to shine annabi ya ce wa zai riƙo wannan takobi daga gare ni? Ko da ajiwa suna miƙa hannayensu, kowane mutum yana cewa ni, ni, ni. Ƙala, sai annabi ya ce ho ba wai riƙo ba shikenan a ba mutum, ba shi ake nuhi ba. Annabi ya ce fa man ya'khudhuhu bi haqqihi, wa ke zuwa riƙo ne da haƙƙin shi, ma'ana ka riƙa ka shiga arna ka yaƙi, shi ake nuhi. Fa ahjamal qaum, ko da ajama mutane sun haɗa ja da baya, sun fara ja da baya. Fa qala Abu Dujana, Allahu akbar, Abu Dujana Allah ya ƙara mai yarda ce, ana akhudhuhu bi haqqihi ya Rasulullah, annabi ban shi zan riƙe shi da haƙƙi ne. Allahu akbar. Fa akhadahu, ko da an jima ya riƙe wannan takobi, fa falaka bihi, ko da an jima ya fara sassarewa da wannan takobi, hamatal mushriki na kanu mushrikai. Eh, ya fara sare kanu mushrikai da wannan takobi. Kaje maza, Allahu akbar. Rawahu Muslim. Ismu Abu Dujana, suna Abu Dujana a Simak bin Kharsha. Qauluhu, hasar kalmomi, qauluhu magana ta da ya ce ahjamal qaum, ma'ana ai tawaqqafu, ko da su yi tsaye, eh, su yi tsaye. Wa falaka bihi, ma ma'ana wa falaka bihi, ai shaqqa, ya fara sassarewa. Hammatul mushrikina ay ru'usahum, kanunsu, ya fara sara kanun mushrikai. Eh eh, ba kai magana ba a to. Na'am. As-sadisu, hadisi na shidda, ya ce an Zubair bin Adi, daga Zubair dan Adi, kala ya ce ataina Anas bin Malik, mun zo ma Anas dan Malik. Kun san Anas dan Malik yana daga cikin sahabban da Allah ya ba su tsawon rayuwa, har yayi zamani da tabi'ai, tabi'ai da yawa ya rayuwa da su, ga su Hajjaji bin Yusuf za mu gani. Eh, to su wannan tabi'ai sun ka ce ataina Anas bin Malik, mun zo ma Anas dan Malik, fasha ƙauna ilai, mun kai ƙara zuwa gare shi, ma nalqa min al-Hajjaji, abin da muke haɗuwa da shi da Hajjaji bin Yusuf. Hajjaji bin Yusuf komanda ne, abin nan me ya suna ne? Eh, kama a ɗauka wanda aka ba riƙon jiha, Gwamna, yawa, yawa, gwamna shine haka nan na gwamna ne. Mun fahimta ko? Shine gwamna. To yin sun kai ƙara ta zuwa ga sahabin annabi, abin da suke haɗuwa da shi na azaba daban-daban. Ƙala Anas ɗan Malik ya ce musu: isbiru, ku yi hankuri, ku yi hankuri, fa innahu la ya'ti zamanun, ku sani ba wani zamanin da zai zo, illa wallazi ba'dahu, face wanda a bayan shi, sharrun minhu, yayi zama sharri. Mun fahimta? Ba wani zamanin da zai zauwa face wanda zai zuwa baya gare shi ya zama sharri. Yanzu wanga lokaci da muke ana ganin sharri a kaza kaza, to wanda bai zai zuwa baya sai a ta gani ya yi wanga ma dama, wanga ya yi shi dama. To da haka ya ce ku yi hankuri hatta talqaw rabbakum, haku haɗu da Ubangiji. Haka ne ta yin rayuwa take. In kuna cikin lokaci, to wani ku ga lokaci ya zo ya yi wanda ma kun ka wuce musiba da bala'i. Haka za a ta rayuwa sai an haɗu da Allah. To shi wanga Hajjaji bin Yusufa ya aikata sharri malam, ya kashe mutane, ya kashe tabi'ai da yawa. Akwai Sa'id bin Jubair, yana daga cikin manyan manyan tabi'ai. Allah shi asali da ya kashe shi. Shi asali da ya kashe shi. Abdullah bin Zubairu shine shi ma gwamna garin Makka, sai da ya kewaye abin nan, ya zo zai kan hari, zai kai hormaki garin Makka, har da shi Kaaba. Shi wannan akwai tabi'an da sun ce kai, su ma addu'a suke Allah shi huta da shi. Musulmi ne, amma sun ce su irin abin da ya musu, irin annar da ya mu addinin musulunci. Amma kuma wani ɓangare kuma ya gyara. Ya kun ga Qur'ani gashi, dugokin nan na su ta'un, ya'un, sununun da kaza, duk shine sanadi, shine ya saya musu. Ya yi aiki ko bai aiki ba? Amma kuma wani ɓangare ya aikata sharuka. Shi da ka saba ma ra'ayi ne ha, to sai ya ka bakunta lahira. Da giyan mulki ta taso, ya ce a kira mai Hassan al-Basri, ya shi ma kwanan sun kare. To Hassan al-Basri waliyin Allah ne, yana zuwa yana iska Hajjaji bin Yusuf bis kujera, kai ko da ajima ya rikici, wallahi zaman kujera ya buwaye shi, ya ga waliyin Allah. Min ar-rijali rijalun. Eh, kasa akwai mutanen da hekta kuwa lokacin da babu su, amma da sun zaka sai ka rasa da zaka yi shiru, shina ta barazana, shi ke kama a kashe, babu wanda shi magana. Mawala yana ganin Hassan al-Basri sai da ya ce da Allah a meshe shi, ya karrama shi, ce da Allah kuma da malam kuma shi, kuma sai baka yankewa. Ya yi ɓanna da yawa wallahi. To shi ne sun ka kai ƙara ta zuwa ga Anas ɗan Malik, saboda Anas ɗan Malik ya jima ya ga abubuwa daban-daban shi ma na rayuwa, ya haɗu da tabi'ai. To sai yake karantar da su, ku yi hankuri, haka ne tahiyar rayuwa take. Eh, tahiyar rayuwa haka ne take, haka za a tarawa sai lokacin da an haɗu da Allah. Na'am, ya ce wannan zance nake muku, sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Naji wannan zance ne ga annabinku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga ashe tahiyar rayuwar duniya sai dai a ta samun dama dama, ko ba haka ba? Amma in wani na jagorancin ku, ku sani kama kuntum tuwallun, ku zanna ƙwarai, kullum abin da ake so a zanna ƙwarai. Yawan canza shugabanni ba shine ke da muhimmanci ba ga musulmi. Ku ku canza wa kawunanku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku sai kun canza, komai zai zuwa daidai. Amma in duk wata kuke shaki shugaba, aikin banza ne wallahi in ba ku gyaru ba. Sai mun gyaru, mu talakawa na ƙasa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokar Ubangiji, mu zan masu da'a ga Allah. Wallahi ko Fir'auna ai shugaban ku sai ya komo na ƙwarai. Amma kuna lalaku sai a ta dora muku lalaku akan ku, kuma kullun ku za ku ta wahala. Yalla mun fahimta. Ashe canjin shugabanni bai da muhimmanci bisa da canjin ku, ku talakawa, ku zanna ƙwarai.
Saboda ƙa'ida kama kuntum tuwalluna, yanda kuke haka za a wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu, haka Allah ya ce muke yi. Allah ya kare mu. Ka gani? To ya ce haka ne ji annabiyan ku ya faɗa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Na'am. Yace as-sabi'u, hadisi na bakwai, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, badiru bil a'mali sab'an. To ku yi gaugawa da aikata wasu ayyuka guda bakwai, ko ku yi gaugawa da aikata ayyuka saboda mi? Saboda wannan abubuwa guda bakwai. Kamar fikin hadisin da abin da ke karantar da mu kenan. Kenan akwai abubuwa guda bakwai wanda su ne muke zaman jira. To sai hadisin annabi na karantar da mu nan, badiru bil a'mali sab'an, ku yi gaugawa, ku yi rige-rige daga aikata ayyuka na alkhairi sab'an, kenan saboda abubuwa guda bakwai kuma za su zo. Za mu ga abubuwan nan guda bakwai, wani irin abubuwa ne guda bakwai, ku fahimce su, ku tsaya ku ji su, kuma su ne ake zaman jira, su ne ake zaman jira, kuma sai sun zo. Annabi ya ce, hal tantaziruna, shin akwai wani abu da kuke zaman jiro illa alfaqara, in banda talauci? Shina zawa ko bai zakuwa? In kana mawadaci, kana cikin wadata, talauci bai zuwa, rishi bai zawa, sai ya zaka. To kulisa wa ɗaya kenan. Annabi ya ce wani irin talauci? Mansiyan, mai mantar da mutane. Talauci malam bala'i ne. Talauci yana mantar da mutane abubuwa da yawa. To annabi ya ce akwai abin da kuke zaman shirin in banda talauci mai mantarwa, ko bai mantar da mutane? In mutum talauci ya sha mai kai, wallahi abubuwa da yawa sai ya mance da su, ko ba haka ba? To annabi ya ce akwai abin da kuke zaman jira in banda talauci mai mantarwa? Au ginan, ko wadata, mutgiyan, mai sai ya mutum shishi da kai. In mutum na cikin talauci, wadata ba ta zo mishi? Za ta zo mai, saboda ba abin da Allah ya alƙawarin guda zai dawwama, komi yana da kishiya. In ka samu kanka baka da, ka jire samu. Babu wanda an ka aihuwa da talauci ya mutu da talauci, ƙarya ne. Babu wanda an ka aihuwa da samu sai ya mutu da samu. Dole yawmul laka wa yawmul li ghayrika. Wata ran kai za ka samu riba, wata ran wani samu a kanka. Haka ne ta rayuwa take. To annabi ya ce abu nabi in banda wadata mai sai ya mutum shi ɗagawa, abu nabi kenan. Kun ga daga abin nan, wadata tana samun me? Ɗagawa. Kalla innal insana la yatagha, saboda me? An ra'ahu istagana. To shine annabi ya ce auginan mutgiyan, ko wadata mai sai ya ɗagawa. Annabi ya ce aw maradan, ko rashin lahiya, mufsidan, mai ɓata tunani, mai ɓata jiki. Rashin lahiya yana ɓata jiki, rashin lahiya yana ɓata hankali, rashin lahiya yana ɓata abubuwa da yawa na rayuwa. Wanda yake zabura shi ta yi, yanzu ga rashin lahiya sai dai a ɗauke shi, tunanin ya tauye, jikin ya samu matsala. Rashin lahiya shi ke haifar da wannan. Annabi ya ce au haraman, ko tsuha, munfidan, mai mantarwa. Tsuha mai mantarwa, abubuwan da ka sani, tsuha sai ya sa kai mi ka manta da abubuwa da yawa, sai ka ga rayuwar ta komo kamar rayuwar yaro. Shi yasa annabi yake roƙo Allah da tsuha wanda ke mayar da mutum arzal umar. Annabi.